سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
Wanda Allah ke bashi ‘ya'ya mata zalla, akwai wanda Allah yake bashi ‘ya'ya maza zalla, akwai wanda kuma Allah yake haɗa mishi ya bashi ‘ya'ya mazan da mata, akwai kuma wanda Allah yakan bashi bai haihu ba kwata-kwata, har ya koma zuwa ga Allah shi ba zai haihu ba. To wannan shi ne abin da muka ci, kuma ya ba mu misali da wasu daga cikin magabata, kuma ko a wannan rayuwar ma haka ne, aka samu wanda yake a family shi gaba ɗaya bai taɓa haihuwar ɗa namiji ba, za ka samu wanda shi kuma bai taɓa haihuwar ya mace ba, za ka samu wanda an haɗa mishi duka, kuma za ka samu wanda shi gaba ɗaya bai taɓa haihuwa ba. To tsarin Allah kenan, kyautan Allah, wanda ya gan shi da su da wanda bai gani, da wanda Allah ya ba da wanda bai ba ba, duka Allah yana son su. Mashi'a ne, ya ba wani ne ya hana wani, domin wanda ba a ba shi ba to ya san zafin yaya, wanda aka ba shi shi ma ya san zafin rashin. Ƙila mun gane wannan da kyau, domin shi dama haka Allah yake, komi nashi yana yi ne ƙarƙashin hikimarsa. Kar ka ganka da wani matsayi ko wani abu da Allah ya baka ka rinka tunanin fifiko ne, a ba fifiko ba ne, jarabawa ne. Kila mun gane wannan da kyau. Shi yasa na ce mana Nana Aisha ta koma zuwa ga Allah ba ta haihu ba. Kai dai ka san ba za ka ce in fifiko ne to ita ma ta fara samu, ko ba haka ba? To haka abun yake. Kuma sai ka zo ka ga Nana Khadija, ita kuma ga ta da shekaru. Nana Khadija za Allah ya aure ta ta kai shekara 40. Nana Aisha ko har annabi ya bar duniya shekara ta 18. Amma ga Nana Khadija Allah ya ba ta yaya, ga Nana Aisha kuma Allah bai ba ta ba. Kenan Aisha ka gane hikima ce kawai ta Allah. Allah ya mana gudunmuwa. To za mu ɗora a yau Alhamis 5 ga watan Sha'ban, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Watan Sha'ban wata ne wanda yake maƙotakar Ramadan, kuma wata ne da sahabbai in suka shigo suka ce Allahumma barik lana fi Sha'ban wa balligh lana Ramadan. Ya Allah, ka sa mana albarka a watan Sha'ban kuma ka kai mu watan Ramadan. Domin zuwan Sha'ban din ba shi ke sa sai da addu'a za a ga Ramadan. Wani ana gobe ma Ramadan Allah zai karɓe shi, saboda wata ne na aiki. Saboda mu ma mu buri mu yi ɗamara, ga Ramadan nan na tunkaro mu, Allah ya sa za a yi da mu. Malam ya ce al'auladu zinatu wal fitna wa fitna. Ya ce ‘ya'ya kwalliya ne, kuma ‘ya'ya fitina ne, bi ma'ana jarabawa ne. Kamar yana so ya ga maka duk wanda ga Allah ya bashi ɗa, to ɗayan cikin biyu ne, ko ya zama kwalliya gare shi, kwalliya ga al'umma, ko kuma ya zama jarabawa, ya zama fitina ga al'umma. Kun gane wannan da kyau ko? Jarabawa, kwalliya, ni'ima gare shi da al'umma. In Allah ya sa ya tsaya ya yi tarbiyya, Kuma Allah ya taimake shi. Domin za ka gama tarbiyyar naka kafin Allah bai sa maka hannu ba, zai yi ba ba ba. To sai in Allah ya sa maka hannu. Haka kuma fitina ce, fitina ne ‘ya'ya idan baka yi tarbiyyar su kuma ya zamo Allah bai sa maka hannu ba. Duka dai a ciki akwai sa hannun Allah. Jama'a, mun gane wannan da ko? Sai ce al'auladu zinatun. Na ɗaya, ‘ya'ya kwalliya ne. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Allah ya ce dukiya da ‘ya'ya kwalliya ne na rayuwar duniya. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amal. Yace amma wanzazzun ayyuka na ƙwarai su suka fi alkhairi a wurin Ubangijinka, su suka fi alkhairin lada, wa khairu amala, su ne kuma aiki mabibita. Bi ma'ana ‘ya'ya kwalliya ne, amma ka sani duk zuntsi kar ka yadda ɗanka ya raba ka da hannu. Shi yasa ka ji ya gwama maka da wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Duk rintsi kar ka yadda ɗanka ya raba ka da ba, ya raba ka da Allah. Kila mun gane wannan da kyau, domin shi aiki shine gaya, shi kuma wannan kwalliya ne, kyauta ne Allah ya baka ne domin ka ji daɗin bautarsa. Kun gane wannan da kyau ko? Ya ce wannan aya tana cikin suratul Kahfi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, an ƙawata wa maza son yaya mata. Ilimin gane wannan da kyau. Ma'ana cikin abin da Allah ya ƙawata ma namiji so akwai ya mace. Sai dai idan ka ƙaunace ta ta hanyar da ya dace, sai a yabe ka. In ka ƙaunace ta ta mummunar hanya, sai a tsike ka. Kila mun gane. Ta ina ne kyakkyawan hanya? Shine ka ƙaunaci mace ne, kai mu'amala da ita ta hanyar auratayya, to nan yabo Allah zai maka. Sai a'a, ka ƙaunace ta, kai mu'amala da ita ta hanyar banza, to nan kuma zargi ne. Kila mun gane wannan da kyau. Sai ya zama zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, sai ya zama cewa an ƙawata mutane son yaya mata. Idan ka neme ta ta hanyar da ya dace, sai zama Allah ne ya ƙawata maka. Idan ka neme ta ta hanyar banza, sai ya zama kuma shedan ne ya ƙawata maka, ba Allah ba. Kun gane wannan da kyau ko? Wannan aya tana cikin sura Ali Imran. Na biyu, mala ce al-auladu fitna, ya'ya kuma fitina ne, jarabawa ne. Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Allah ya ce iyakan fa dukiyanku da 'ya'yanku fa fitina ne. Ku sani fitina ne, jarabawa ne. Wallahu indahu ajrun azim, zuwa ga Allah lada mai girma yake. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Kaga can aka ce kwalliya, nan kuma aka ce jarabawa ne, fitina ne. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Kuma duka waɗannan ɓangarorin guda biyu, dole duk wanda Allah ya bashi yaya, wallahi ya rinka mu'amala da 'ya'yan shi da wannan madubin. Kila mun gane wannan da kyau. Ta inda ka ga ya jiyun maka, ya yi maka abin da kake so, ka gode ma Allah. Kila mun gane wannan da kyau. Kwalliyan ne Allah ya sa maka hannu ta zama kwalliya. Inda ka kuma ya ƙi jiyuwan maka, ya karkace maka, ka koma kai ta roƙon Allah na istighfari ma, kai istighfari, ka roƙi Allah ya sa maka hannu. Ka koma ka gaya ma Allah, na yi abin da zan iya yi, Allah saura kai. Kila mun gane, kakka yi tutiya, domin iyaye idan Allah ya jarrabe su da karkataccen ɗa, wani lokaci za ka same su da ɗabi'u guda biyu. Ɗabi'a na farko shine sai ka ji mutum yana cewa ni ba ma ubana haka ba. Kila mun gane wannan da kyau. Allah gafarta malam, jarabawa ce, ko ba haka ba ne ba? Ji mutum ya ce ni ba ma ubana haka ba. Na biyu, shi kuma sai ya koma sanda aka jarrabe shi, sai ya ce ai ba kan shi farau ba.
Ba kai na faru ba, annabin Allah ma, Annabi Nuhu, shi ma Allah ya ba shi karkataccen ɗa. Jama'a, haka ne ko ba haka ne ba? Wani kuma kaje yana cewa daɗin abin gidan uban kowa akwai karkataccen ɗa. A'a, an jarrabe ka ne, haƙuri za ka yi, ka dawo ka ɗaga hannu kai ta gaya ma Allah. Annabi Nuhun da ka ba da misalin shi, da ya ga ɗan zai lalace, din Allah ba hankalin shi tashi yayi ba? Daga hannu yana gaya ma Allah, yana innabni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Ɗana yana cikin iyalaina, ya Allah, sannan alƙawarinka gaskiya ne, kai ne mafi hukunci masu hukunci. Har sai da Allah ya ce ya no innahu laysa min ahli, ko ba ka ba? Ba ya cikin ahalinka. Innahu amalin ghayr salih, shi aikinsa ba na ƙwarai ba ne ba. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun, kakka tambaye ni abin da baka da ilimi. Inni a'izuka an takuna min al-jahil, ni ina maka gargaɗi kar ka zamo cikin jahilai. Wallahi wannan maganar nake gaya muku, ko da ya taba tsintan kanshi a irin wannan dan ya ɗauko karkacewa. Ni ina daga cikin wannan muka je muka zauna da shi, muka haska mishi, ya hana shi kwana a wuri kaza, ya hana shi yawo da wani. Kawai muna tashi sai ya ce wai wane da wane sun zo sun same ni akan wani. Sai ya ce to Annabi Nuhu ma ya samu karkataccen ɗa, Annabi Nuhu ma ya samu karkataccen ɗa. Na rantse muku da Allah, yanzu yayan sun fi ƙarfin shi, kuma yana buƙatar agajin da ya kamata su agaza mishi, amma ba ta shi suke yi ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda idan yaro ya zamo na Garba, za ka ci gajiyar shi ne, kuma al'umma su ci gajiyar shi. Saboda nagar na waye? Na kowa ne. Mugu ba sai mai shi. Wallahi ka haifi ɗa ya zama kai kaɗai ma ka ci gajiyar shi, wallahi baka ci riban haihuwa. A'a, ka haifa wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja, wannan ya ja, to nan ne ka ci riban mai, ka ci riban haihuwa. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Saboda duk wanda kaga an jarrabe shi, kuma kai da ba a jarrabe ka ba kaga an jarrabe wani da ɗa wanda yake karkatacce, to ka taya shi addu'a kuma. Jama'a, mun gane wannan? Domin in ya lalace, al-insani Ibnu bi'atuhu, ɗa ɗan bi'a ne, shi ɗa na kowa ne da Bahaushe ke faɗi. Wai ina so ya gaya maka ɗa ɗan bi'a ne, kowa yana ta cewa a kan shi. Domin in ya shigo da alheri zai amfani kowa, in ya fito da sharri ba har anguwar sai ya dameji shi. Ai yanzu muna da manyan malaman wanda ba mu je garuruwansu, amma muna jin sunan garuruwan saboda waye? Saboda su ne. Jama'a, an gane wannan? Haka kuma muna jin wasu 'yan ta'adda wanda su kuma ba mu je garuruwansu ba, amma mun gane garuruwan ne saboda ta'addancinsu. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Yace wannan aya tana cikin Suratul Taghabun. Yace bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alal minbar yakhdubu. Yace wata rana manzo Allah bila da abinci Allah sabata a gare shi yana kan minbari yana hudba. Ina gaba da Hassan wa Husain yamshiyani, sai ga Hassan da Husaini sun fuskanto Annabi, jikokinsa. Ila mun gano wannan da kyau, suna tafiya. Wa yata'atharani alaihima qamisani ahmarani, sai tafiyan da suke yi da suturan da suka sa wasu jajjaja sai ma Annabi tasiri. Kila mun gano wannan da kyau, sai ya ɗauki hankalin manzo Allah. Fa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa amalahu ma, sai manzo Allah ya sauka daga huɗu, sai ya sauko daga kan mimbarin, sai je ɗauke su. Yanzu me yake so ya nuna maka? Shine yanda 'ya'ya suke da shiga rai, kuma musamman suna 'yan ƙanana. Jama'a, kun gane wannan da kyau ko? Sannan abu na biyu, yana nuna maka ashe ƙananan yara suna shigowa inda ake ibada har ranar yaushe? Har ranar Juma'a, tun daga maza Allah akan mimbari. Sannan kuma idan yara aka ce gasa a cikin masallaci ko a wurin ibada, to ana nuna musu ƙauna ne. Sabanin yadda mu wata rana muke yanzu, inda za a ce limamin Juma'a gobe ya zo yana sallah, sai ga yaron shi ɗan ƙarami ko ɗan wani sai ya shigo, yana shigowa sai ya tunkarorin liman zai kama rigar shi, me za a yi mishi? Na za a jawo shi. In ɗan liman ne da zai haka ya ɗauko ya ce kai liman ya ci kasan yaya.
Jama'a, haka ne ko ba haka ne ba? A wannan musawa yaron yana da buƙatar wannan kulawa. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Yana da buƙatar wannan kulawa. Wani abu da muka kasa ganewa, shi yaro sanda yake ƙarami, sanda yake ɗan ƙarami, to babba yana son shi. Sannan kuma sanda shi kuma yaro babba ya tsufa, shi kuma sai kaga ƙarami shi kuma bai cika son tsufa ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ne ba? To Allah ya ije ne don wannan ya ji tausayin wannan, wannan ya kula da wannan. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Sai maza Allah sai ya ɗauke su. Da ya ɗauke su, sun maƙala sai ya ce sadaq Allah, Allah ya yi gaskiya. Innama amwalukum wa auladukum fitna, dukiyanku kadai da 'ya'yanku fitina ne, jarabawa ne. Kenan yanzu yaran zuwansu sun fitini manzan Allah. Manzan Allah ya bayyana da ƙaunansu a daidai lokacin da yake huɗu ba. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Sai ce ra'aitu hadaini gulamaini, ya ce na ga waɗannan yara guda biyu, yamshiyani, gashi suna tafiya, wa yata'atharani, sannan kuma kayan da suka sa yayi mini tasiri. Falam asbir, ya ce ban yi haƙuri ba, hatta nazaltu, har sai da na sauka, wa hamaltuhuma, da kuma ɗauki yaran guda biyu. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Yace rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin Abu Abi Samra shi ya rawaito wannan hadisin. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Kuma Imam Abu Dawud ya fitar da shi. Kenan kaga dole mu fahimci cewa ashe su yara da ka gansu suna buƙatar kulawa da ja a jiki da kuma tausayi, da wannan ne za su zama manyan gobe. Amma in ya zama tsakaninka da 'ya'yanka abu san kamdari, kuma ba wai 'ya'ya maza kawai ba, har mata. Yanzu da yawa za a ga a wurin ji da yara, ƙananan yara mun fi ji da su, amma wallahi 'ya'ya mata in ba isa ba sai haƙƙinsu ya kama. Wallahi akwai wanda bai da lokacin tattauna da ƴar shi mace minti 5, kai tun da ya haife ta, tun da ya haife ta bai taɓa iya zama da ita na minti 5 10 ba. Shi yasa sai yaran su taso da wasu ɗabi'u, kai uban baka sani ba. Su je gidan aure, kai kana ganin ta a gida lafiya lau, baka san cewan yara sukan canza halinsu daban a gaban iyayensu, halinsu daban a waje. Me in ka ja su a jiki ne duk za ka san haka. Na gaya muku ina wajen aiki, sai ga wani mutum ya zo, yana zuwa sai muna tare da abokin aiki na muna tattauna, suka gaisa. Daga irin gaisuwan da ya min abokin aiki na, gaisuwa na ladabi. Sai zan tashi, sai na ji ya fara cewa na zo wajenka ne, wallahi wance ne. Sai zan tashi, sai ce a zauna abinka. Sai na zauna. Shi ya ka ashe sirikin shi ne ya kawo ƙaran matan shi ne, kamar wajen babanta kenan. To da ya gama karanta mishi sai ya ce anya wance kuwa, anya wance za ta yi haka? Shi ce duk fa cikin yara ba mai kazanta, ba mai kazanta, haƙurarriya ne. Shi ban taɓa jin an yi faɗa da ita a cikin gida ba. Kai dai wallahi na kasa haƙuri kawai. Sai na ce wane? Ce na'am. Sai na ce amma dai ni ina ganin da ba haka ka ce ba, ka sa ya je ya ɗauko ta mana, ko kai ka tashi ka je. Na ce ya taɓa kawo ƙaranta? Ya ce a'a. Sai na ce to ya kamata ka je ka zauna da su. Ya ce haka ne ko? Na ce haka ne. Sai ya ce to aje, ya je ya ɗauko ta. Ya je ya ɗauko ta, ya zo da ita wajen aiki, ba su da nisa. Suna zuwa sai zai zan tashi, sai ce a ya za ka haɗa abu kuma ka tashi? Sai na zauna. Shikenan sai ce kai za ka yi kes ɗin. Na yi muƙaddima, na ce to me yake faruwa tunda kai ka kawo ƙara? Sai fara karanta laifin. Wallahi da ta wani tashi ta ce ƙarya kake munafukin Allah. Sai na shiru, sai na ga uban yanda ya zara ido, na ko daka mata tsawa, ni fata fata da ita tukuna. Dan Allah yanzu a gaban babanta ta ce mishi mai maƙiyin Allah, me ya kake tunani kuma in ba daga shi sai ita?
Ƙarshe da aka fara tattaunawa kuma wallahi ita ne ba ta da gaskiya. Sai da suka tafi muka yi musu nasihan da muka yi musu, sai na juya sai na ce mishi to da yawa yara mata ko 'ya'ya suna da ɗabi'u daban gaban iyayensu kuma ɗabi'u daban. Wata yarinya za a ganta shu'uma ne kafin ta yi aure, amma wallahi tana aure ka ji ta tsit. Wata kuma sululka sau ne, amma ana yin auren kuma a lokacin halinta zai bayyana. To amma duka haka ba zai yiwu ba sai iyaye suna shiga cikin 'ya'yansu. Wani ba da ta zo ce salamu alaikum, ce lafiya, ta yi ta yi ta tafi, wallahi ka wulaƙanta ta. Kuma in baka yi sa'a ba akan wannan sai Allah ya shigar da kai wuta. Ai manzo Allah ya ce wanda Allah ya bar shi 'ya'ya mata ya girmama su, ya tarbiyyar su, bai wulaƙanta su, bai tozartar da su ba, ya ce wannan abin zai zama, wannan tarbiyyar zai zama sutura ga barin shiga wuta. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Allah ta'ala ya mana gudun. Yace na uku, qad yashghal abna'ul walidaina ala ta'atillahi. Yace haƙiƙa yakan sa iyaye su shagaltu da 'ya'yansu akan bautan Allah. Ana samun haka. Ya kirkiri ka bar Allah akan yayanka, ka bar Allah akan dukiyanka. Yace qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu, ya kun kai imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, kar dukiyanku da 'ya'yanku su shagaltar da ku daga ambatan Allah. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, fa ulaika humul khasirun. Allah ya ce wa inna su ne masu asara. Ya zama dukiya da 'ya'ya su sa ka rabu da Allah. Jama'a an gane wannan da kyau ko? To wannan ba karamar hasara ba ne ƙwarai. Suratul munafiqun. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu, ya kun kai imani, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fazaruhum. Allah ya ce ku fa sani ba, lallai daga cikin sashin matayenku da ƴaƴanku, Allah ya ce aduwwan lakum, mukiya ne gare ku. Fazaruhum, Allah ya ce ku guje su. Eh, ku fahimci wannan da kyau al'umma, mata da ƴaƴa, Allah ya ce akwai sashin da suke zamowa fitina. Domin ɗan adam yana rayuwa da abubuwa guda huɗu ne. Akwai abin da kake son shi over, akwai abin da kake son shi bai kai wanda kake son shi over ba, nawa kenan? Biyu. Akwai abin da kake son shi baya son ka, nawa kenan? Uku. Akwai abin da yake son ka baka son shi, nawa? Huɗu. Su kenan ɗan adam yake rayuwa da su. Na farko wanda kake son shi over shine sha'awa, shahawat over. Ita shi sha'awa ko guri ya wuce ajali, ya wuce ajali. Kowa da ka sani zai mutu da guri, zai mutu da guri. Kowa da ka sani zai mutu da guri ne. Ran da zaka mutu akwai abin da kake so baka kai zuwa gare shi. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Kowa da guri zai mutu. To ita kuma irin wannan gurin sha'awa ita ce takan sa mutum komai da ka sani da wannan sha'awa kake tara shi. Kuɗi da sha'awa ne, mata da sha'awa ne, ‘ya'ya da sha'awa ne, mulki da sha'awa ne. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Shi sa Allah ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat an tamilu mailan azima. Yace Allah yana son ya karɓi tuban ku ne, amma wanda wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat, waɗanda suke bin sha'awoyi, an tamilu mailan azima, sukan karkace karkace mai girma, karkacewa mai girma. Sha'awan dukiya ke sa mutum ya karkace ya bar Allah. Ilimin gane wannan da kyau. Sha'awan ‘ya'ya yakan sa mutum ya bar Allah a kansu. Sha'awan ainihin mata yakan sa mutum ya bar Allah. Sha'awan mulki yakan sa mutum ya bar Allah. Na farko ke. Sannan sai na biyu wanda shi kuma kana san shi bai kai na farkon ba, shine kuɗi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Zuciya tana son kuɗi. To amma ita kuma bata kai wancan ba, domin da wancan nan ake tara mu. Sai na uku wanda shi kuma kai kake son shi, shi baya son ka. Matanka da ɗanka. Eh, kai kana son su ne, su ba sa son ka. Za ka yarda da wannan a misalin da zan buga na ƙarshe.
Sai na huɗu, wanda shi kuma yake son ka, kai ba ka san shi, shine ibada. Ibada shi ke sa ka, kai ba ka san shi. To su hudun nan, ana nan ana nan, sai kwanan ka ya ƙare, ka zo za ka mutu. Ai yanzu za ka shiga kabari ne, ko ba haka ba? Kana buƙatar wanda zai zauna da kai. To bar ka gane kowanne. Shi kenan, da ajalinka ya zo sai ka kira sha'awa. Ce sha'awa, eh, na so ka ba, yanzu gashi zan mutu kuma zan shiga kabari, kuma in an ije ni za a tafi a bani, ina son dan Allah kai ka taya ni kwanciya cikin kabari. Sai sha'awa ya ce ina, ai tunda dai ka zo ƙarshe, to haza firaqu baini wa bainaka. Ba zai dai kwanta da kai a kabari ba. Sai ka zo wurin dukiya, dukiya kai ma na so ka, ka zo mu kwanta a cikin kabari. Sai ce bai yadda ba. Sai ka zo matanka da yayanka, ce ina son da Allah da in na kwanta na mutu, kai babban musamman kwanduwa na da ƙarfi na ya ƙare a kanka, na koyar da kai nema aure, nema kaza, ina son da Allah da in an sa na cikin kabari a sa mutane. Akwai ɗan da zai yadda? Akwai matan da za ta yadda? Sai na hudun shine ibada. Shi kuma kana kiran shi ka ce kana son ka kwanta ne a cikin kabari tare, sai ya ce na so ka kaki. Haka ne ba haka ne ba? Saboda haka ni zan kwanta tare da kai a cikin kabari. Da wannan ashe duk cikin abubuwan nan guda huɗu, wanne ne dahir? Wanda ba ka san shi kuma yake mai yake son ka. Jama'a, an gane wannan? Malamai na ba da waɗannan misalan domin mu ɗauki duniya a sannu, sannan kuma duk duniyar da za ta raba ka da lahira kai jifa da ita. Kila mun gane ko duk lahiran da zai raba ka da duniya ka kankame shi, amma in za a samu duniyan kuma a samu lahiran, shi aka fi so ko? Tunda yana cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Jama'a, an gane wannan da kyau? Saboda haka mu fahimci wannan da Allah ya faɗa cewa innama ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika, wanda ya aikata haka, fa ulaika humul khasirun, wa inna su ne masu hasara. Yace suratul munafiqun aya ta 9, qala ta'ala, Allah ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗauka imani, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Allah ce lalle a cikin sashen matayenku da yayanku akwai makiyan, makiya ne gare ku. Ina mun gane wannan da kyau. Idan ka bashi tarbiyyar da ya kamata, to ya so ka, ya bi ka, sanda ka kwanta ka mutu kuma ya biyo ka da addu'o'i. Idan ya karkace, idan ba a yi sa'a ba, kana cin kabari yana jan maka fitina, musamman in aka ce ka nuna mishi ƙaunan da tun a duniya ya lalace baka iya taka mishi ba. Wallahi na rantse muku da Allah, ko wanda a cikin kabari su yanzu suna karɓan fitinan yayansu, saboda tun suna raye sun goya musu baya, ana kama su za su je su ɗauko su karɓo su. A irin haka suka zama sanadiyyar mutuwansu, kuma bayan sun mutu suka ɗora a kai. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saka duk wanda Allah ya ba shi ɗa ke iya gane cewa ɗayan cikin biyu ne, ko dai ka amfana ya amfana da al'umma, ya ja maka addu'o'i, sawa'un kana raye ko ka mutu, da yabo da kulawa. Jama'a, an gane wannan? Yace faqala sallallahu alaihi wasallam, Allah bila da mutala sabata gare shi, ya ce al-aulad mujbinatin mubakhalatin. Maza Allah ce ya'ya ba da wagar su mujbinatin, ya ce suna sanya tsoro. Al-aulad, ya'ya, ya ce mujbanatan mubakhalatan, ya'ya sukan sanya ma mutum tsoro, sukan sanya mutum ya zama marowaci. Gayi nan sai ya ce mubjinatin ay yukhafu min al-jihad khashyatul maut. Ya'ya sukan sanya ma mutum tsoron zuwa jihadi domin kar ya mutu ya ba su. Kila mun gano wannan da kyau. Ya'ya na da wannan. Shi yasa manzo Allah ya kira ya'ya a wani hadisi samaratul qalb, ya'yan itatuwan zuciya. Kila mun gano wannan da kyau. Ya'yan itatuwan zuciya, zuciya tana son su. Idan ka ga mutum yana aikin Allah ya bar 'ya'yan shi, ka jinjina mashi, ba kowa ke samu haka. Jama'a, an gane wannan da kyau ko?
Sannan kuma mubkhalatin, manzon Allah ya ce sannan kuma sukan zamo sanadin da mutum ke zamowa marwaci. Yamtanu an sadaqati min ajal al-infaq ala al-atfalihi, ya ce yakan ya'ya sukan hana mutum yi sadaka, sukan hana mutum yi sadaka min ajal al-infaqi ala atfali, domin yana son ya mutu ya bar ma 'ya'yan shi, ko yana son 'ya'yan shi su ji daɗi, sai a zo neman fi sabilillah sai ya ƙi me, sai ya ƙi badawa. Da yawa an ga mutum ya zama bakin marwaci. To cikin abin da ke sanya mutum ya ƙi zuwa yana kallon 'ya'yan shi. In ka ga mutum yana sanda, a ce za a je wa'azi, ya ce taflija, za a tashi a ce a tafi har Bauchi, a je har Legas, mutum ya haɗari ya mutu. To in na mutuwa zai kula da yayana ko ba haka wani ba? Ai da yawa wasu abin da ke hana zuwa wa'azi ke haka ne ko ba haka ne ba? Ko kuma a ce fi sabilillahi, ya ce to in na ɗauka na baya to ‘ya'yana ba, in na kwanta na mutu ba. Ai yawanci abin da ke haɗa mutane ruwa kenan, ko ba haka ba? Ko ya sanya mutane ƙetare iyaka. Je ina ji wani labari, ƙila kun ji, sai hankalinka ya tashi. Mutum ne ya kwanta ya mutu, da ya kwanta ya mutu a makabarta sai aka shelanta cewa duk wanda yake bin shi bashi ya zo a biya shi. Aka kira aminan shi aka ce su shelanta. Ɗaya daga cikin aminan ba, ɗaya daga ciki sai ya je haɗa baki da wata mata, sai ya ce mata ta je ta ce tana bin wani bashi. Ya raɗa mata adadin kuɗin ba, kuma wallahi da ta je ta yi sainin, aka bata kuɗin. Ana bata kuɗin ta kawo mashi, aminin shi ba. Sai ya ɗauki 1/3 ya bata, ya riƙe biyu. 1/3 ya riƙe biyu. Ita tun da ta tafi gida ta kasa bacci. Ta ga yanzu cutan har na kabari, yana kabari ta je ta cuce shi. Ta ce ita dai tsakani da Allah. Sai ta dawo ta same shi ta ce wane na aikata wani abu na kasa sukuni, kuɗin nan ka karɓa ka riƙe duka. Sai ce mata da Allah wannan ba wani abu ba ne, har ma wani abu ne ki cikin kasa bacci, wane ne wane ne? Ta ce sai ta dawo, tana dawo da kwana 5 ya mutu shi. Shi ya mutu. Shi da ya sa ta je ta karɓo kuɗin, ta ba shi kashi 2 ya kwanta ya mutu. Abokin shi ne, aminin shi. Aminin shi, hankalin ta ya tashi. Shi ne ta zo ta samu ɗaya daga cikin malaman. Ta ce mishi kaji, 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 kaji. Ya ce to ai kuɗin ke kika je kika karɓo dama. Shi ya tsara miki yadda za a yi mai, za a karɓo kuɗi ne, kuɗi na kanki. Ki je ki ne, ya mana kuɗi na kanta. Ai kai baka saurara ba, kana wajen waya. Amma da sunan gudanar sun gane inda aka dosa. Kuɗi yana kanta. Ita ta je ta yi signing, ta ce tana bin shi bashi. Shi kawai ya mai ya tura ta ne. Ce kuɗi yana kanki. Ki je ki ɗauki kuɗin mutane ke me ki ba su. Kila mun gane wannan da kyau. Haka kuma aka yi. Ya ce shi kuma yanzu boss da ya je wa shi kuɗin mutane, shi ma ya tafi. Kaga yanzu kuɗi ne har fa na magada. Yanzu idan mutum zai iya zuwa an kwanta an mutu bai ɗauki izina ba, ya je ya yi sainin a kuɗin magada, wanda in mutum ya ci naira 1 ya ci bala'i. Innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi budunihim nara wa sayaslawna sa'ira. To abin da nake so ku ɗauka a nan, yanzu shi wannan aminin ai ba yaro ba ne. To amma ya aka yi tsinci kanshi haka? To tun farko a haka ya taso. Tarbiyya da ka ganta, tun mutum yana ƙarami yake tasowa da hali. Shi yasa zaka ji Bahaushe na cewa kowane tsuntsu yana mene? Yana kukan gidansu. Ilimin gane yau, gashi da girman shi wannan yana gaya maka tun yana ƙarami da haka ya taso. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka dukiya na daga cikin abin da ke sanya mutum ya ruwa, wanda ya kamata ya taimaka ya ƙi taimako. Ya yana daga cikin abin da ke sa mutum ya zama marowaci, wanda ya kamata ya taimaka ya ƙi taimako.
Inda ya kamata ya sa dukiyarsa ya ci gajiya, ya ƙi bayarwa, kuma in ya kwanta ya mutu, naira ɗaya wallahi 'ya'yan ba za su ɗauka su bayar ba. Wani mutum cikin mutanen, wani mutum ya mutu a Saudiya, na taɓa gaya muku a nan, ya mutu a garin, a ƙasar Saudiya, mai dukiya ne, amma bayan ya kwanta ya mutu, bayi da sai mata guda ɗaya, bayi da 'ya'ya, bayi da kowa a Saudiya. Aka dinga neman 'yan uwan shi, suka duba cikin takardun shi aka gane ɗan Pakistan ne, kuma bayi da kowa, bai ije lamban kowa ba, sai 'yar uwar shi da ɗan uwan shi su biyu. Sai aka kira su, suka zo. Suna zuwa aka nuna musu ga rijiyoyin mansa. To amma Allah ya karɓi kwanan shi, ga dukiyar, amma abin da suka bincika a tarihin shi, bai taɓa gina ko masallaci ko makaranta ba. Inda zai yiwu a cikin wannan dukiyar, to sai a yi mishi ainihin, tunda mutuwan fuji'a ne, wanda ya mutuwan fuji'a kuma manzo Allah ya ce a yi sadaka da sulusun dukiyar shi. Kamar mutum ya shi yana fita ya kwanta ya mutu, to ya yi mutuwan fuji'a ne. To in yana da dukiya, to a cire ɗaya bisa uku. Wala Allah saboda bai rashin lafiya ba, domin ciwo da ka ganta rahama ne. Mutum ya yi ciwo har ya mutu, to rahama ne. A bisa a ce kawai kaf ɗaya. Sai aka ce to shikenan, in sun yadda, tunda yanzu dukiyar nasu ne, su ne masu gadon shi, a cire wani abu a gina mashi ko masallaci ko makaranta. Suka ce to za su yi shawara zuwa gobe. Da gari ya waye suka zo aka zauna da su, suka ce to gaskiya dai su sun kirfa wannan ɗan uwa nasu, ko shakka babu bayi da rabo ne. Da a ce yana da rabo, tsawon shekarun da ya yi da wannan dukiya ya saka ya kasa gina masallaci ko makaranta, tun da bai iya makan shiga ta ba, wallahi ba za su yi mishi gata ba. Su a ba su ba sai da a cire ko kwabo yan uwan shi. Kila mun gane wannan da kyau. Shi sa manzo Allah ya ce a wata rana, ya ce masa bai wa ya fi son dukiyan magadan shi akan nashi? Suka ce ya Rasulullahi, waye zai fi son dukiyan magada akan nashi? Sai manzo Allah ya fitar da misalin karara, ya ce dukiyan magada shine wanda zaka mutu ka bar musu, dukiyarka shine wanda zaka sarrafa shi tun kana raye, domin da ka kwanta ka mutu, billahi lazi duk abin da ka mallaka ya tashi a naka. Shi yasa ma ai ba kai ka raba ba. In mutum ya isa ya raba kan ya mutu mana. In ya mutu Allah ne ya raba ko ya ba wani kaza, ya ba wani kaza, ya ba wani. Saboda haka daman da kake da shi, duk wanda yake da buƙatar taimako ka taimake shi. Wannan abun albarka ne ga dukiya, kuma albarka ne ga yayin shi. Akwai mutumin da ɗan uwan shi ya tashi daga nan har Abuja ya je wajen shi. In na faɗa kun san shi. Ya tashi har Abuja, wanki yake yi, wankin yana zuwa a keke, ƙarfin shi ya ƙare. Ya je ya roƙi ɗan uwan shi, ya ce yana sai ya siya mai babur. Ya ce sai da ya kwana biyu bai gan shi ba. Kuma kun san abin mamaki, shi ɗan uwan shi ne babba, shi ɗan Abujan shi ne ƙarami, amma sai da ya kwana biyu ya gan shi. Da ya gan shi ya ce to ga abin da ke tafe da shi. Ya ce to yanayin gari ne gaskiya, kai a kai haƙuri, sai a hankali, kuma abubuwa sun yawa, ga tsadar rayuwa da sauransu. Haka ya dawo, abin da ya iya bashi a wancan lokacin 3,000 ya dawo. Kun san wani abu ɗaya, a wannan satin da ya kamo hanya zai zo Zaria ya haɗari ya mutu. Abin da aka samu a cikin akawun ɗin shi miliyan 60. Miliyan 60. Yana da yaya. A miliyan 600, ba miliyan 60 ba, miliyan 600. Amma ya hana ɗan uwan shi siyan mai mashin. Yanzu ka tsaya a nan da ya kwanta ya mutu, suwa za su hau shi? Yaya. To yaya na daga cikin wa'inda suke hana mutum gaskiya ko ibada ko wani abu makamancin wannan, ko ya sanya mishi rowa. Manzo Allah ya faɗa, kuma ku yi ta bi ku gani, sai kun ga yana faruwa. Za a ga mutum bai taimaki yan uwan shi ba, amma gashi ya tara abubuwa. Mun je raba gado a nan ɗan gaba da inda Malam Hidir. Huluna kawai abin da muka samu 360 hula, riguna, kowace hula tana da riganta. Wallahi cikin wanda muke raba gado, ƴan uwan shi rigansu duk a yage, kuma ga rigunan ga hulunan, wasu ma ba a sa su, aka takalmi 360, amma bai ɗauka ya ne ya bayar, kuma ga shi ya kwanta ya ne ya mutu. A ciki mu ma suka fitar mana da wasu, muka ce ba musu, aka raba suka fitar mana, ni da Malam Idris suka ba mu, muka ce a ba ƴan uwa su sa, tunda ba dole ne su ƴaƴan da matan su ba su. Muka ba su 360 fa, hula, riga, kuma suna kimshe, kuma ya daina sa su ne ba, ya yi wasu.
Da aka zo ana maganan gona, muka tafi, muka fara tafiya a gona, nace ba zan iya ba, hanyar iyatawa. Malam, tun ƙarfe 9 muke tafiya a gona, har a zuwar ba mai rabi ba. Gona wallahi har a zuwar ba mai rabi ba, ga tarakto ga waye waye. Da ce tsakanin da Allah na gaji. Shi alƙalin da muka je ma ya ce shi ba zai iya raba wannan gadon, ta yi yawa. To kaga duk irin wannan kuma an kwanta an mutu. A family in ka zo gidansu, ƙauren gidan nasu, family house ɗinsu, ƙauren gidan wallahi yana buƙata a canza shi, bai canza ba. Allah ya sa mu gama lafiya. Inda muka tare da Allah shi ba mu ladan kuskure, Allah shi gafarta mana. Ko mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Wa alaikum assalam.
To duk da za ta koma wani gidan wajen mutane wannan idan za ta kawo wannan mutane.
Ai dole za ta ɗauki kuɗi ne ta mayar musu.
A su shi wanda ya mutu shi da a ya
Ai ba dole su yadda ba, ba dole su yadda ba. In ta je ta yi musu bayani cewa wane ne, ga yadda muka yi, ga yadda muka yi, ba dole su yadda ba. Yanzu mun yi na faɗin 'yan Saudiya sun ki ba da koko, ballantana wannan. Ka sani me ya mutu ya bari? Malam, da ka kwanta ba ka mutu, dan abun da yi saura ba, musamman a wannan rayuwar mai tsada, wallahi ta ke kallo. Ba kasafai ne mutum zai yadda a cire wani abu. Na ce mana na gama tafsiri wa mata ta zo mun, ta ce mutum safe take nema na, ta karanta mun, ta ce dan uwanta ne aka ce ya rasu, amma bayi da kaza, bayi da kaza, bai da uba, bai da yaya, kila mun gane, sai ita da uwan shi. Shine aka ce tana da gado, shine ta zo ta tambaya. Ya ce mata, anya kina da gado? Ta ce a mala, a dai duba, a dai duba wala. Na san tana da shi. Na ce ta dawo bayan isha, ta dawo a wurin muka isha da ita. Na ce mata tana da gado. Ta ce to bari a yi uku, ba a bai uku ba. Ta zo tana tambaya. Saboda haka kuɗi yana kanta, sai dai in ta je ta yi ma waɗancan bayani, ila bayanin ya bazu, su kuma ƴan uwan wannan su tausaya mashi, su cire haƙƙinta, ita kuma sai me su bata. Amma ita ce saina a kuɗin magada. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah ka tsare mu. Na'am, na'am. To buri, buri, wallahi da shi zaka mutu. Abinda zai sa ka rage kawai ka rinka zama a irin wannan wuraren kana ɗan ji, domin ai manzo Allah ya ce iksuru zikra hazimin laza, ku rinka yawan tuna mai yanke jin daɗi, mai yanke jin daɗi, mutuwa. Ku rinka yawan tuna ta, ku rinka yawan tuna ta, domin in kuna tuna mutuwa to buri zai rinka mai ƙasa. Ka ɗauki wata littafi ka alkalimata ala firashil maut. Ni dai tsakanin Allah cikin littafin na daga cikin abin da yakan ɗan samun rage guri, ko tazkira fi ahwalil mauta na Imam Qurtubi, zaka rinka jin labarurruka na rayuwa da yadda mutuwa take zuwa baktata baktatan. Wani ya ɗauki abinci zai ci, bai kai ba ya mutu. Wani ya fita yana a dawo lafiya, ya mutu. To irin wannan gaskiya shine zaka rinka tuna. To ciki sai malamai suke cewa na daga cikin tuna mutuwa abubuwa guda huɗu zuwa biyar. Abu na farko, zama a irin wannan wurin ana ƙala Allahu ƙala Rasul, zai rinka sa ka rinka tuna mutuwa. Abu na biyu, gudun duniya ne. Abu na uku, karanta Qur'ani, domin kana karanta Qur'ani duk wasu abubuwa na rayuwa wanda za su sa ka kai overacting, to Qur'ani sai ya rinka nuna maka. Ko ba komai zaka zo kulli nafsin za'iqatul maut, zaka zo maganan kwanciya a cikin mai kabari. To duk wa'annan sai su rinka sanya maka tsoro da firgici da razani. Sannan na huɗu ya ce ziyarar makabarta din, ka rinka zuwa ziyara makabarta yana sanya maka rage buri na rayuwa. Sannan abu na biyar, zama da mutanen kirki, domin zama da mutanen banza wani abun ba ra'ayinka ba ne, ra'ayin abokananka ne za su ɗora ka haka. Amma dai tsakani da Allah, kowa da ka sani zai mutu da buri, da shi za ka mutu. Allah ka samu mu gama lafiya, ya sa ka gurin mu kuma ya shige mana gaba a alaƙar mu da Allah. Fata Allah shi mana gudunmuwa. Sai wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.